بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, ga ci gaba da darasinmu a wannan littafi na suwar, a wannan littafi na Jami'ul Ulum wal Hikam, wanda yake na mashhurin malami Ibn Rajab al-Hambali. In ba manta ba, muna cikin sharhin hadisi na 18 wanda ya zo daga Abu Zarrin da Mu'adh bin Jabal. Dukkansu sun ji ma'aiki na cewa: "Ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Wannan hadisi mun ji sharhin sa a gaba farko, "Ittaqillaha haythu ma kunt." Sannan muka shiga gaba ta biyu, "Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha", wanda a wannan gaba mun kwana farkon shafi na 198, a da 200 daidai, afwan, shafi na 200 daidai. Wannan a shafi na 200 muna jin cewa ka bi bayan mummuna da kyakkyawa sai ya goge mummunan. A haka mun ji babin tuba, ta yadda Allah ya zaburar da mu duk sadda muka yi kuskure muka saba ma Allah, to lallai ne mu yi gaggawa mu gangara zuwa ga tuba da nadama da niyyar ba za mu ƙara ba da barin laifi nan take da nacewa da istighfari. So akan wannan gaba muka kwana. Muna kan ayar "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj", inda Ibn Abbas a cikin wannan magana yake cewa: "Ƙala huwa si'atul Islam." Allah bai sanya mana takura ba a musulunci. Sai Ibn Abbas ya ce wannan ya nuna yalwar musulunci, addini ne da babu takura a ciki. Ya ce: "Wa ma ja'ala Allahu li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min at-tauba wal kaffara", cewa babu kunci a musulunci ya shafi yalwar shi musuluncin da kuma irin baiwa da Allah ya yi ma al'umman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda mu kenan, ta hanyar ba mu tuba da kuma sa mana hanyar da za mu samu kankare zunubanmu. Wannan yana nuna sauƙin musulunci. In ka shekara 50 kana saɓon Allah kuma ka tuba daga saɓon nan, ko da kuwa na sekon 50 ne, duk abin da ka yi na baya Allah sai ya goge maka shi, ya maka yafiya, ya zama kafara. Bayan tuba akwai kafara a wasu daga zunubai, kamar a ce in ka yi rantsuwa ka yi azumi 3, ko in ka yi abin da ya shafi a laifi a maka haddi, haddin nan ya zama kafara. So duka shi kan shi kafaran wata ni'ima ce babba ta yadda za a ce ga abin da in ya faru da kai an kankare maka laifin baya. Wa zahiru hadhihi an-nusus tadullu ala anna man taba ila Allah taubatan nasuha wajtama'at shurutu tauba fi haqqihi fa innahu yuqta bi qabuli Allah taubatahu. Yace zahirin wannan dalilai duka na nuna cewa wanda ya tuba zuwa ga Allah tabbatacciyar tuba ta da gaske, tuba da har zuci ba da baki kaɗai ba, kuma wannan tuba ta haɗa sharuɗan tuba a cikin haƙƙinsa, to wannan za a iya yankewa kai tsaye cewa Allah ya amshi tubarsa. Kama yuqta'u bi qabuli islamil kafiri idza aslama islaman sahihan, kamar yadda ake amsan musulunta kafiri idan ya musulunta musulunci na gaskiya. Kun ga ko yanzu wane ya zo ya yi kalmar shahada, Ko da da yaudara yake, mu a wurinmu za mu ce alhamdulillah, mun samu ƙaruwa. Yadda ake ganin kawai cewa musuluntar wane ta zamanto musulunci karɓaɓɓe da ya canza shi daga fagen kafirci zuwa zama musulmi, to haka ma ya kamata mu yanke duk wanda ya tuba daga fagen saƙo ya zamanto yanzu mai karɓaɓɓiyar tuba a wurin Allah. Wa hadha qaulul jumhur, ya ce wannan shine kuma ra'ayin jumhur, cewa duk wanda ya tuba Allah ya yafe abin da ya. Wa kalamu bin Abdul Barr yadullu ala annahu ijma'. Shi Ibn Abdul Barr ma na nuna wannan mas'ala ai ba wanda ya saba, kowa ya yadda yayi, an yi ijma'i. Wa minan nasi man qala la yuqta bi qabuli tauba bal yurja wa sahibuha tahta al mashi'a. Akwai wanda suka ce a'a, ba za a ce an karɓi tuban shi ba, sai dai ana masa fata. Shi kuma wannan fata ɗaya ne daga cikin hanyar yi ma Allah ladabi, don ba a sa shi dole, kuma ba mai ba shi shawaran cewa ka yi kaza ya Allah, kamar yadda kuma in ya yanke ba mai ja. To don kada kai karambanin azarɓaɓin cewa Allah ya yafe mashi kuma ba shi Allah ya gaya ma ba, to sai ka ce wane ya tuba amma muna sa ran Allah ya yafe masa, yana ƙarƙashin mashi'a. Dalilin masu wannan ra'ayin shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Kalmar liman yasha ita ce mashi'a da ake cewa kana ƙarƙashin mashi'a, bi ma'ana Allah na yafe abin da ba shirka ba ga wanda Allah ya so. Wannan so na Allah shine mashi'a ɗin. Don haka ba a yanke ma wanda ya tuba hukunci kai tsaye an yafe masa, sai dai a ce yana ƙarƙashin ganin damar Allah. Faja'ala dhunuba kullaha tahta mashi'atihi, nan sai ya sanya dukkan zunubai sun koma ƙarƙashin ganin damar Allah. Wa rubbama istudilla bi mithli qawlihi ta'ala ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuhan asa. Sukan kafa hujja da wannan aya cewa Allah ya ce in kun tuba taubatacce a tuba tabbatacciya, to Allah ya ga dama, shine asa rabbukum, shi ma dai mashi'a ce, Allah ya ga dama, ko kuma ana tsammanin rabbukum ayyukaffira ankum sayyi'atikum, ubangijinku zai kankare maku zunubanku. Ma'ana ba a yanke ba kai tsaye, amma ana kyautata zato. Hakanan wa bi qawlihi fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa asa, shi ma yazo da asa, cewa amma wanda ya yi tuba ya yi imani ya yi aiki na ƙwarai, to ana masa kyakkyawan tsammanin ayyakuna minal muflihina, ya shiga cikin 'yan aljanna. Shi ma kaga ba yankewa aka yi ba, amma Allah ladabi, an nuna shi ke da final say, shi ke da magana, shi ke da hukunci na ƙarshe. Haka Allah ya ce wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna, sai ya ce la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah ya ku mu'minai gaba ɗayanku, wannan tabbas ana kyautata zaton hakan zai sa ku samu aljanna. Kaga shi ma ba a ce tabbas ɗin da sunan an wakilci Allah an ba su aljanna ba. Wa qawluhu wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asa Allah, nan ma yazo da asa Allah. To duk inda dai ka ji asa ko ka ji la'alla, ana rinjayar da zato, ana kyautata zato, ana matuƙar tsammanin asallahu ay yatuba alaihim, cewa ana kyautata zaton Allah ya yafe masu. Akwai ma masu fassara wannan la'alla da matsayin tabbas, cewa duk la'alla a haƙƙin Allah babu wani zato, tabbaci ne, domin Allah bai da wani ƙila wa ƙala. Amma wannan in ta zo a kan shi ɗin yake cewa ƙila ya masu, kamar yadda muka ganta nan a gabanmu. Ya ce wa zahiru anna hadha fi haqqil ta'ib, cewa wannan zahirinsa yana bayyana a mai tuba, wannan shine matsaya a kan shi. Li'anna al-i'tirafa bi yaqtadi an-nadam, Domin duk wanda ya riga ya yi itirafi da laifinsa, to yana nuna cewa ya yi nadama. وفي حديث عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب تاب الله عليه. Hadithin na Aisha ya ce duk bawan da ya yi ikirari da zunubinsa sannan ya tuba, to Allah ya karɓi tubansa. Kun ga ko sayyidul istighfari, malamai na cewa ɗaya daga cikin dalilin da yasa ya zama gagara ɗau a fagen istighfari shine ya ƙunso i'tirafi da laifi. Domin bawa yana cewa abu'u bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi, ina ikirarin tabbacin na yadda kaman ni'ima mai yawa ya Allah, sannan kuma na yadda ni mai laifi ne. Wannan ikirarin na na yadda ni mai laifi ne shi yasa ya zama na musamman. Haka in kuka kalli istighfarin Zannun, wanda Ubayy bin Ka'ab ke cewa ma'aiki alaihi salam ya ce istighfarin Zannun babu wanda zai zunubi ya amfani da shi face Allah ya gafarta masa zunubinsa, dan ya ƙunso la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Akwai ikirari cewa Allah ban yi gaddama ba, ba mai matsayi irin naka, amma ina ikirarin, ina faɗi da babban murya cewa ni na zalunci kaina, ina cikin wanda suka yi zalunci. To a wannan ɓangaren ka yi ma Allah wannan kirari sannan ka faɗi kai mai laifi ne, yakan jawo samun gafartawar zunubi. Shi yasa hadisin ya ce innal abda idza atarafa bi dhanbihi thumma taba taba Allahu alaihi. Idan bawa ya yi ikirari da zunubinsa, wannan kuma ikirarin ba ana nufin ka tara mutane ba ka ce masu jama'a ku saurara ku sani cewa shi ne ɓarawan nan, bai kamata ba, ba cewa aka yi ka tona ma kanka asiri gaban mutane ba. Itirafin gaban Allah ne ake yi, ba tara mutane kake ba ka ce kayan nan da ake nema fa duk na yi shiru ne amma suna gida. Kaga akwai matsala. Nan babu mai cewa birgewa ne ka zo kana gaya ma jama'a zunubinka. Mutumin da ya zo ya ce ma alaihi salam ya yi zina, ai musamman kau da kai ya yi, kamar yadda yake a kissan Ma'iz, haka kissan Ghamidiyya, domin alaihi salam ya nuna ba birgewa ba ne ba ka zo kana shelanta kayi ma Allah laifi, amma can kai tsakaninka da shi to yana da kyau ka nuna kai mai laifi ne, kai ka yadda ka yi laifi kuma ka san Allah shi mai gafartawa ne, shi yasa kake neman gafararsa. Ina fata mun gane. Ya ce wa sahihu qaulal aktharina, amma duk da haka malam ya fi zaɓin zancen farko cewa duk wanda ya tuba to Allah ya karɓi tubarsa. Wa hadhihi al-ayati la tadullu ala adami al-qata. Wannan ayoyin da suka zo da asa da wanda suka zo da la'alla baya nuna ba a amshi tuba ba, ko kai tsaye ba za a iya cewa Allah ya amshi tuba ba. Fa innal karima idza atma lam yaqta ma'a raja'ihi al-tama. Domin duk mutumin a duk wanda yake karimi kuma ya kwadaitar, to ba a ɗeba tsammanin samu daga gare shi na abin da ya kwadaitar. Wa min huna qala Ibn Abbas inna asa min Allah wajiba. Daga nan ne Ibn Abbas yake cewa duk in kun ji asa ta zo cikin aikin Allah, to ku fassara ta da kai tsaye cewa tabbas. Kun ga asalin asa na nuna ƙila da sannu zai yiwu, ana kyautata zato, mafi rinjaye, duk wannan fassara asa ne. Amma ya ce idan ana danganta aikin da Allah, to ba ta fassara tabbas, haƙiƙa, ba shakka, babu kokonto, babu ko gezau, haka zai faru. Domin na Allah komi tabbas ne. Saboda haka Ibn Abbas ya ce asa min Allahi wajibatun. Sai ku riƙe wannan jumla a matsayin ƙa'ida ce ta usulul tafsir. Ibn Abbas ya faɗe ta. Duk in kun ji Allah ya ce asa a cikin haƙƙinsa, To kawai ku ɗauke ta ba tantama ba ce. Allah ya san ciki da bai, ya san abin da zai faru, in ya faru ya zai faru, ya san abin da bai kasance ba da ya kasance ya zai kasance. Saboda haka baya da tantama, in ya ce asa wajibatun, tabbas sai abin ya tabbata. Naqalahu anhu Ali bin Abi Talha, ɗaya daga cikin manyan almajiran Ibn Abbas, shi ya naƙalto wannan ƙa'ida cewa asa min Allahi wajibatun, kamar yadda Abu Talha ya ciro daga gare shi. Wa qad warada jaza'ul imani wal amal salih bi lafzi asa. Yace domin kuwa akwai wuraren da Allah ya ambata sakamakon imani da aiki na ƙwarai ya haɗa da asa. Haka kuma wurin Allah ba za ka ce wane ya imani ba ya aiki na ƙwarai amma ƙila. Don haka mu cire wannan a imaninmu. Ka iya cewa wallahi tallahi wanda ya mutu da imani yana kan aiki na ƙwarai ɗan aljanna ne. Ba wai shakka kake ko kuma ka yi ma Allah karambani ba ne. Ga dalilai da suka zo a haka. Walam yadullu zalika ala annahu ghayru maqtu'un bihi kama fi qawli. Yace ba wannan ba yana nufin ba a yanke hukunci kai tsaye ba. Allah ya ce, ku lura, inna ma ya'muru masajidallah, abin sani kaɗai wanda za ka samu suna raya masallatan Allah. Ku riƙe masu zama masallaci, duk wani zama masallaci da sunan ibada, sauraren karatu, a yin karatun, a yin sallah, a yin nafila, a zama domin ka yi tintintini ko kai azkar. Aya ta ce inna ma ya amuru masajidallah, kaɗai wanda za ka samu yana zamnawa ya raya. In an ce raya masallaci shine a samu ana ta hada-hada ciki, wancan ya zo ya yi, wancan ma na yi, wancan matan, wancan matan. Kun ga duk wanda ya zo yanzu masallacin Banex zai tafi yana cewa wallahi masallacin Banex rayayye ne, za ka samu kullum a raye yake, akwai hada-hada ta harkokin ibada. Wannan shine rayuwar masallaci. Amma da za a gina shi ya fi masallatan Saudi Arabia amma a bar shi empty, ba mai shiga ya komai, to ba rayayye ba ne. Ana ganewa? To sai Allah ya ba mu wata ƙa'ida, ya ce inna ma. Duk in kun ji inna ma a ƙa'idar Ƙur'ani ana nufin babu wani zato sai wannan, babu wani batu sai wannan kaɗai. Duk abin da aka ce inna ma a farkon shi, to ana nufin magana kai tsaye, babu wani zance na biyu. Inna ma ya amuru masajidallah, kaɗai wanda za ka samu yana raya masallatan Allah, in ma baka san sunansu ba, in ma baka san ƙabilarsu ba, in ma baka san garin da suka hito ba, man amana billahi wal yawmil akhir, to ka ce su ne suka yi imani da Allah da ranar kiyama. Shi yasa wani hadisi ya ce idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil iman. Sai ya kafa hujja da wannan aya, ce duk wanda kuka ga yana ta taraddudi, yana ta kai komo tsakanin shi da masallaci, ya zo ya yi sallah, a sallame ya fita, sallah an jima ma ya dawo, karatu ya zo ya zamna ya saurara, kaza ma ya faru, to ko ba ku san ina ya hito ba, ko ba ku san sunan shi ba, ku ce wannan mumini ne. Kuma shi wannan shaida me yasa? Dan Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Kadai wanda ke raya masallatan Allah, ka gan shi yana ta kai komo tsakanin shi da masallaci, to shaida ce a gare ka wadda za ta sa ka ce wannan mutum, ko da ban san sunan shi ba, ko da ban san garinsu ba, to ya yi imani da Allah da ranar ƙiyama, don Allah ya yi masa wannan shaida. An gane? To kamar nan kun ga ya yanke ne kai tsaye, ya ce wa aqama sala, kuma ka same shi yana tsaye da sallah, wa ata zaka, kuma ka same shi yana ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, kuma ka same shi bai tsoron kowa sai Allah. To ga inda malam ke so mu lura da shi nan, sai ya ce fa asa ulaika ay yakunu minal muhtadina. Wannan kam tabbas babu wani shakka cewa waɗannan su ne shiryayyu. So a nan kada ka ce to ƙila Bayan duk wannan ayyukan da ka ji ka ce ƙila ta ina, wannan kawai fassara shi da kai tsaye, tabbas kama iya rantsewa wallahi tallahi wannan su ne muhtadina, wanda ya shiryo siffofin baya. Wa amma qauluhu wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, ya gama da wannan gaba, ya ce to ai sun kafa hujja cikin masu cewa kada ka yanke kai tsaye dan mutum ya tuba ka ce kawai Allah ya amshi tuban. Allah ya ce liman yasha, ga wanda ya ga dama, don haka zai yi wane ya tuba Allah bai ga dama ba ya ƙi amsa. To sai malam ya ce to ga amsar wannan ma. Suwa ke da wannan amsa? Masu cewa ka daina cewa ƙila, ka ce kawai kai tsaye in dai mutum ya tuba to Allah ya karɓi tubar shi. To ya zami da ayar wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha? Sai suka ce to bari ku ji. Fa inna ta'iba mimman sha'a ay yughfara la. Yace ai duk wanda ya ce Allah ka gafarta mani, to shi kan shi faɗin Allah ka gafarta mani ba zai zo ba sai Allah ya ga dama. Ana ganewa? Suka ce to da ka ce Allah ya gafarta mani alama ce da ya ga dama, shi yasa ya sa ka faɗa. Don haka wannan sai ga wanda ya ga dama tana komawa ga faɗin istighfari. Mutum nawa ne zai laifi har ya mutu ya kasa tuba? Ku ji ba ayar farkon ayar suratul lahabi. Yana da rai, yana da lafiya, yana kai komo cikin mutane, yana ji yana gani da hankalinsa, ya ji Allah ya ce sayasla naran, shi wannan Abu Lahabin zai shiga wuta. Ba shi kaɗai ba, wamra'atuhu, matar shi ma za ta shiga wuta. Duk sun ji wannan magana kuma suna ji masallata na karantawa, amma saboda Allah bai ga dama ba, ba su ce Allah na tuba ba. Har suka mutum sai da suka shiga wuta domin Ƙur'ani ya gaskiya. Ai da sun musulunta sun ƙaryata Ƙur'ani ko? Ƙur'ani bai yi gaskiya ba tunda ya ce za su shiga wuta. Wanda ya musulunta ya mutu a musulmi kaga ba a sa ran haka gare shi. Amma saboda liman ya sha'u ɗinnan na nufin har tuban sai wanda Allah ya ga dama, har na tuban sai wanda Allah ya ga dama, shi ya sanya har suka mutu Allah bai ga damar shirya su ba. Saboda haka ya ce duk wanda ya ce astaghfirullah fa innahu mimman sha'a ayyughfara lahu, to yana cikin wanda aka ga daman gafarta mashi, shi yasa aka masa ilhaman ya faɗi wannan. Kama akhbara bidhalika fi mawadi'a kathira min kitabihi, kamar yadda Allah ya ba da labari a wurare da dama daga cikin Qur'ani ga irin wannan ma'ana. Wa qad yuradu bil hasana fi qawli an-nabi atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata ma huwa ammu min at-tauba. Duk dogon bayanin da muka yi daga darasin sati 3 nan baya zuwa yanzu, ko sati 2 kenan, yana nan ne akan gaban wa yaghfiru ma wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana. To ita hasana din duk karatun baya ya fassara ta da cewa ka bi bayan zunubi da tuba. Ka bi bayan zunubi da tuba shine iya zuwa wannan gaba. To sai ya ce akwai fassarar da za ta iya ɗaukar ba kawai tuba za ka bi bayan zunubi ba. Qad yuradu bil hasanati fi qawli atbi'i sayyi'ati al hasanati ma huwa a'ammu min at-tauba. Zai yiwu ya zan abinda ake so ka yi bayan ka yi laifi, ka yi abin da ya wuce tuba kaɗai, ka yi abin da ya wuce tuba. Kun ga tuba kawai za ka daina zunubin ne kuma ka bari, kuma ka yi niyyar ba ka ƙara ba, kuma nan take ka aje zunubin, ka yi ritaya daga zunubin. Wannan iya tuba kenan. To amma ya ce ka bi bayan mummuna da kyakkyawa, yana nufin bayan ka tuba kuma, kamar yadda ƙur'ani ya ce wa aqimus salata tarafayin nahari wa zulafan minal laili innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ya nuna bayan ka tuba kuma ka bi baya da sallar dare a wannan aya, ka bi baya da sallolin nafila da na farilla da na alkhairai wanda duk da ba ka yi yanzu ka fara yi. Sai ya nuna ba tuba kaɗai ba, a'a za ka bi bayanta da ƙarin ayyukan alkhairi. Ya ce wa qad ruwiya min hadithi Mu'adh anna ar-rajula alladhi nazalat bi sababihi hadhihi al-aya. Hadithin Mu'adh Ya ce akwai wani mutum daga sahabbai kan shi ne wannan ayat ta sauka. Kakku manta a salata da Allah ya ce ka je kai sallah tarafain nahari, gyaffan yini. Ma'ana gyaffan yini shine kaga in ka sallaci asubahi, a zuhur, la'asar, duk gyaffan yini ne. Sai wa zulafan minan laili, da na duhun dare, kaga in ka ɗau magariba da isha'i, kamar an lissafa lokutan salloli ne guda biyar. To shi sahabin zuwa ya ce ma ma'aiki na yi zunubi, sai annabin rahma ya ce ga abin da Allah ya ce a ce ma, ka yi zunubi ko? To je ka yi sallah. Kun ga ba yana nuna ka yi zunubi je ka tuba ba, amma ana nufin bayan tuba haɗa da sallah. Me yasa? Innal hasanati yudhhibna sayyi'at, domin kyawawan ayyuka suna kankare munana. Kaga nan ba tuba kawai aka tsaya ba. To sai ya ce wannan mutum da ya zo ya gaya ma ma'aiki ya yi laifi, a marahun nabi sallallahu alaihi wasallama ay ya tawadda wa yusalli. Annabin rahma ya ce to ka yi zunubi? Ya ce eh. Ya ce to je ka yi alwala sannan ka yi nafila ko ka yi sallah. Kun ga idan mun ɗau wannan, to ana nufin kenan wanda ya zunubi to sai ya yi alwala ya yi sallah. Wa kharraja Imamu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah min hadith Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala: ما من رجل يذنب ذنبا ثم يقوم فيتطهر ثم يصلي ثم يستغفر الله إلا غفر الله له. Akwai hadithin waɗancan maluma kutubu sitta tare da Imamu Ahmad ko kutubul arba'a, Imamu Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, huɗu kenan. To ka hada da Imamu Ahmad, dukkansu sun fidda wannan ruwaya daga Abubakar Siddiq alaihi salam, ya ce ba wani mutum da zai yi zunubi sannan ya je ya yi alwala, sannan ya sallaci nafila, ƙarshen nafilar ya ɗaga hannu ya ce Allah na tuba ka yafe mani, to ba zai tashi ba sai Allah ya yafe masa. Kun ga wannan laƙani ne na neman gafara. Maimakon tsinken neman gafaran kawai ya fito, a'a, sai aka baka wata shimfiɗa da za ka yi in kana so Allah ya amshi tuban. Yanzu nan kai ba daidai ba, to tafi kai alwala, kabbara nafila cikin natsuwa, yi ma Allah nadama a cikin sallarka da tawadu. Kana sallamewa sai ka ce ya Allah, kai mai gafara ne, ni mai zunubi ne, na saba maka, Allah ka yafe mani. Ba za ka tashi ba sai an yafe maka. Shine illa gafarallahu lahu. Wannan hadisi yana cikin wannan kutubul arba'a da Imamu Ahmad. ثم قرأ هذه الآية، sannan ga ma hujja daga Qur'ani: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم. Ya ɗau wannan aya ta yi ishara zuwa ga haka, cewa wanda suka aikata alfasha shine babban zunubi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu shine ƙaramin zunubi, zakarullaha, sai su yi ambatan Allah ko su faɗi Allah, shine yin sallan bayan alwala, fastaghfaru, sannan su nemi gafara, li dhunubihim, ga zunubansu. Allah ya ce wa may yaghfiru dhunuba illa Allah, wa kuma dama ke gafarta zunubai in ba Allah ba? Kamar ma ya yafe masu kenan. So wannan aya ta goyi bayan wannan hadisi. Wa fi sahihaini an Uthman bin Affan annahu tawadda'a thumma qala: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i hadha, thumma qala: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Wannan hadisin yana na Bukhari da Muslim. Zaka ga mai Umdatul Ahkam ma ya kawo shi a babin sifar alwallar ma'aiki alaihi salam, wanda ya ce Imran bin Hussein ya kira a kawo masa ruwa, ko Uthman bin Affan ya yi umarni aka kawo masa ruwa, sai ya yi alwala, sai ya ce masahabbai, Kwatankwacin haka na ga ma'aiki ya yi alwala yadda kuka ga na yi. To sai ya ƙara da wannan falala cewa duk kaga ko bai ma roƙa ba ya samu wannan garanti. Shi hadithun nafs akwai inda yake zama illa. Me hadithun nafs? Shine waswasi, shine hira a zuciyarka. Ƙallan mu ne za mu kabbara sallah ba mu hira ba a zuciya. To ya ce lam yuhaddith, la yuhaddithu fihi ma nafsahu, da sharaɗin kada ya yi hira a zuciyarsa, to zai samu gafaran abin da ya gabata na zunubinsa. Ba a nuna cewa wanda ya hadisin nafs sallar shi ta ɓaci, amma ba a son abin yayi yawa. Domin Umar yakan ce nukan shirya rundunar yaƙi a sallah. Kaga ko wanda zai shirya rundunar yaƙi a sallah ai babban aiki yayi. To amma ba kullum ba za a ce rayuwarka haka take. Dan wani bai farkawa daga ma yana jin wani abubuwa sai ya kabbara sallah, a sannan zai maimaita kasuwancin shi na yini gaba ɗaya. Na samu alert, ni ma na yi sending, kaza ya shigo, kaza ya fita, kaza aka ci riba, wane ma da ya saya bai cika mun ba, ina bin wane ma bashi, amma na rubuta saura kwana kaza bashin da nake bi aka duk fa sallah kake. To shine hadisin nafs. Duk sadda ya karanci, duk sadda sallar ka tafi kima, duk sadda lada tafi yawa, duk sadda yayi yawa, duk sadda sallar ka ta rinka tafi arha, kuma duk sadda lada ta yi karanci, ba ta ɓata sallah. Amma Nana Aisha ta tambayi ma'aiki alaihi salam irin wannan abin, ya ce sharrin shaiɗan ne da yake zuwa ya fanciki ladar sallarka, saboda haka sai wurgo ma wannan dan me, domin a tauye wannan ɓangaren na sallah ba za ka samu ladar shi ba. Domin ana cewa laysa lil insani fi salatihi illa ma aqala, mutum bai samun ana rubuta mashi lada a sallar shi sai sadda yake cikin hayyacinsa. Da zaran ya tafi wani shirme sai a dakatar da rubutawa. Shi yasa wani zai kabbara sallah kaga ya samu 50%, wani 30, wani 15, wani 10, wani ma kusa da 0. Don duk sadda ya kabbara sallah bai zama cikin hayyacinsa ba, kawai dai ya faɗi Allahu akbar, shi bai ma san me ya faɗa ba, sai kuma assalamu alaikum yake iya tuna, banda biyun nan bai san me ke tsakanin cover page ba, kawai ya tsaya ne an yi an tashi. Shi yasa wani wallahi dan tsananin shirmenmu, inda liman zai yi raka'a 8 wallahi zai bi shi, bai san an yi rafkanuwa ba, saboda shi ma bai cikin hayyacinsa. To dai kun ga an ce wala la yuhaddithu fihi ma nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Dan haka mu yi iya ƙoƙari mu rinka koran hadithin nafs iya iyawanmu. Wa fi Musnad Imam Ahmad an Abi Darda qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu man tawadda'a fa hasana alwudu'a thumma qama fa salla rak'atayn aw arba'an yuhsinu fihima ar-ruku'u wal khushu' thumma istaghfara Allah ghufira lahu. A Musnad da Imam Ahmad shi kuma Abu Darda cewa yadda ni kuma na ji duk wanda ya yi alwala ya kyautata alwalar. Kun ga kyautata alwala na daga cikin dalilin amsar sallah, saboda haka daga alwala ake ɓata sallah. Irin wanda za ku je yanzu duk wannan karatun da muke yi suna can kila ana hira, sai haƙuri in sun ji ni. Ba za a tashi a ɗauki buta a tafi alwala ba har sai an kai wala dhalin amin, amma so yake kafin liman ya gama sura ya kama ruwa ya yi alwala ya mai da safa ya sa takalmi kafa ciki ya zo ya buɗe wancan asusun ya aje takalmin ya mai da ki ya rufe ya shigo kuma ya samu ruku'u liman bai ɗago ba. To kai kanka ka san nan dole a yi faca-faca. To ƙarshe a nan ake baro sallah. Wani ma fitsari zai je sai ya ɗanyi tsur kaɗan zai fita, sauran na cikin marasa bai gama fita ba sai ya sauri ya tashi don kada ya rasa raka'a. Yana tashi dama shaiɗan ya ƙulla mara, yana tashi sai a sako hitsarin.
Sai ya ji wata lema ya rasa shin ta ruwan tsarki ne ko kuma sharrin shaiɗan ne, sai ya sako wannan fitsarin sai ka jiƙe wandonka. Haka tun nan ya rushe ka. Haka duk za ka yi sauran su zama shirme. Shi ya sanya ana tana da sallah ne tun daga me? Tsarki, alwala. Kada ka yi su batsa-batsa, to sai ya zan abin da za ka biyo baya da shi na sallah shi ma ba zai samu karɓuwa ba. Ka rushe kanka tun daga alwala. Shi yasa nan ya ce fa ahsanal wudu'a, da sharaɗin ya kyautata alwala. Kyautata alwala na daga ciki ka wanke gaba ta wanku ta yadda ba za a bar wani wuri bai wanku ba, ko ina ya wanku. Kyautata alwala ne, ka wanke zunubin wannan gaba gaba ɗayansa. Saboda haka kada ka yi abin kamar ba ibada kake ba. Sun maƙama fa sallah, sannan ya tashi daga alwalarsa cikin natsuwa, ya zo sai ya yi sallah raka'ataini aw arba'a, biyu ne yayi ko har ma ya kai huɗu. Amma su ma raka'ataini aw arba'an ɗin da sharaɗin yuhsinu fihi marruku'a wal khushu'a, ya kyautata ruku'i ya kyautata khushu'i. Ku ji abin ban mamaki, bai faɗi komai ba sai ya ce ruku'i, saura kuma ya ce ya kyautata me? Khushu'i. Saboda haka biyun nan muhimmai ne, kuma duk sadda aka faɗe su yana wakiltar saura. Kaga khushu'i na nufin a ɗagowa daga ruku'u, a yin sujuda, a ɗagowa daga sujuda, a zaman tsakanin sujuda, a komawa ga sujuda, a abin da za ka yayin da ka yi sujudar, da nema ake sujudar, waɗanne gabbai ake son su kai ƙasa yayin sujudar. Wannan gabbai guda bakwai, goshi da hanci a matsayin gaba ɗaya, tafukan hannu biyu a matsayin gabbai biyu, an haɗa da ɗaya uku, guyawu biyu kaga biyar, sai kuma ƙafafu biyu da za ka dasa su kaga bakwai kenan. Alaihi salam ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zum, an ce in yi sujuda ni da sauran annabawa akan gabbai bakwai. Haka wanda ya sujuda gabban nan bakwai ba su samu ba, ba za ta tabbata sujuda ba. Ina fata mun gane. Ya ce ya kyautata ruku'u, ya kyautata khushu'i, thumma yastaghfirillaha ghufira la, sannan sai ya bi bayan hakan da neman gafara Allah, to ba zai tashi ba face sai an yafe masa. Kaga nan ma akwai buƙatar ya nema, dan kada mutum kawai ya ce ai na yin sallah shikenan. A'a, bayan kammala sallan kakka tashi sai ka nemi gafara Allah. وفي الصحيحين عن أنس قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فجاءه رجل فقال يا رسول الله إني أصبت حدا فأقمه علي. قال ولم يسأله عنه، فحضرت الصلاة فصلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة قام إليه الرجل فقال يا رسول الله إني أصبت حدا فأقم في كتاب الله. قال أليس قد صليت معنا؟ قال نعم. قال فإن الله قد غفر لك ذنبك أو قال حدك. وأخرجه مسلم بمعناه من حديث أبي أمامة. Yace wannan ruwaya ta zo kamar yadda muka ji farko daga Anas, ya ce akwai ruwayan Muslim daga Abi Umama duka da wannan lafazin. Wani mutum ne ya zo ya samu ma'aiki alaihi salam, sai ya ce ma'aiki na yi laifin da ya cancanci a man haddi. In an ce haddi shine a ɗora hukuncin Allah a kansa. Sai ma'aiki bai tambaye shi ba wani laifi kai. An gane wannan? Saboda haka ba lallai ba ka bi diddiƙin ƙwanƙwanton sai ka ji mai mutum ya yi. Bai tambaye shi ba wani laifi kai. Allah yana suturtawa, kai ma ya kamata ka suturta. Ana nan sai lokacin sallah, sai dukkansu suka yi alwala, mutumin ya bi sallah, aka yi sallah da shi. Yana ganin kamar ma'aiki ya manta ne. Bayan an sallame sallah sai mutumin ya zo ya ce ya Rasulallah, na gaya ma tun gabanin sallah cewa na yi laifi, Ka tsaye da kitabullahi alayya, ma'ana ka faɗi hukuncin Allah a kaina, a zartan man da shi. Sai ma'aiki ya ce masa, ba ka yi sallah tare da mu ba? Ya ce eh. Sai ruwaya ta ce sai ma'aiki ya ce, to ai an gafarta maka. A ruwaya ta biyu ya ce kuma ai an gama yi ma haddi, ma'ana wannan sallar da kai Allah ya maida ta mamadin haddi a kanka, haddin da kake nema shikenan an gabatar da shi. So wannan ma yake nuna maka in kai laifi babu buƙatar ka zo ka ce ma malam na yi laifi. Kawai je ka samu dama ka tuba tsakaninka da Allah, ka yi alwala kyakkyawa, ka kabbara nafila, sannan ka nemi gafara Allah. Wannan ya wadatar, ba sai ka tona asirin kanka ba. Shi yasa masu zuwa su ce sun yi kaza, to ba birgewa ba ne, kakka ɗauka ƙarfin imani ne. Tunda Allah ya ɓoye ma wani bai sani ba, to ka nemi gafararsa tsakaninka da kai, magana ta ƙare. Amma fa da sharaɗin kakka je kana faɗa. Allah na jin haushin mutumin da bayan ya nemi gafara Allah kuma ya je yana jayatawa. Ma'ana na suturta ka, na asir, na ɓoye kuma na yafe ma, amma yanzu don tonon asiri za ka je kana gaya ma wasu, me kake nufi? Shi yasa hadisi yake cewa Allah na yafe ma bayi zanubansu matuƙar ba su tallata ba, matuƙar ba su tallata ba. Saboda haka mai cewa kai ai jiya sun yi iya shege, jiya sun kece aya, jiya sun yi rashin mutunci, wannan hauka ne. Kulli ummati mu'afan illa al-mujahirun. Alaihi salam ya ce duk al'umma ta Allah na yafe masu su tuba daga laifinsu, amma banda masu talla. Saboda shi mai talla ba ma yana nuna ma Allah baka isa ba, har yana gayyatar wasu su tama shi keta alfarma Allah. Domin duk wanda ka gaya mawa kana nuna kai ka kangare, yanzu ma kana talla abin ne. To kaga a wannan akwai haɗari babba, ana buƙatar mu tuba. So a ci gaba nan gurin sai ya ce wa kharrajahu Muslim bi ma'anahu min hadith Abi Umama, wa kharrajahu Ibn Jarir at-Tabari min wajhin akhar an Abi Umama, wa fi hadithihi qala fa innaka min khati'atika kama waladatka ummuka fala ta'ud. Ya salam, Annabi Rahma ya ce kai ai kai yanzu game da laifinka ka koma kamar radda mahaifiyarka ta haife ka fes, kawai dai kakka koma ka ƙara. Kun ji wani magana cewa laifin nan da kai ai yanzu yadda ka zama kamar yadda ranar da mahaifiyarka ta haife ka, kawai ya zama fes, amma dai kakka ƙara. Kenan yan uwa, da za mu kalli sallah, wato gwaɓin darajojin falalolin darajojin da ke cikinta, wallahi mai hankali bai kamata ya bari ana tafiya a yi sallah ba da shi ba. Ka ji ma kana komawa kamar radda mahaifiyarka ta haife ka. Imam Bukhari wata ruwaya da yake cewa ya ce yanzu da za a ce a ƙofar gidan ɗayanku akwai wani ruwan wanka, rafin wanka, kullum ba zai shiga gidansa ba sai ya yi wanka sau 5. Yanzu kuna jin za a samu wani datti tare da shi? Ya ce to haka salloli 5 suke. Duk sallah kamar kayi wankan zunubi ne, duk sallah kamar kayi wankan zunubi ne. Saboda haka zai wahala wani zunubi ya rabu ya liƙu a jikinka matuƙar kana wanka 5 cikin yanayin wanka wanda yake wanka na haƙiƙa. Yanzu da za ka ce wanka amma jiƙa-jiƙa, to ko so 10 kai jiƙa-jiƙa, kai kanka ka san tado dauɗa kai ma ba wanka kai ba. Shine irin wankan da za a ce tsaka tsami ko kanta karya ko kuma duk fassarar da za ku ba shi. Amma wanka mai ma'anar wanka, to zai wahala ka yi wanka da ma'anarsa so 5 a yini a ce wani datti ya ragu jikinka, kamar haka salloli 5 suke. Shi yasa ya ce yanzu fa kai game da laifin nan da kai tsakaninka da Allah kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka ne, kawai ka kiyaye, fala ta'ud, kakka ƙara. Wa anzalallahu, sababin wannan ne sai Allah ya saukar da wannan aya, wa aqimi salata tarafayn nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yudhhibuna as-sayyi'at. Kaga aya ce a suratul Hud.
Wa fi sahihaini an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ara'aytum law anna nahran baba ahadikum yagtasilu fihi kulla yawmin khamsa marratin, hal yabqa min daranihi shay? Kama hadisin da na kawo mana nan. Yace a Bukhari da Muslim ruwaya ta zo da ɗayan ku yana da ruwan wanka a bakin ƙofar gida, shine bi babi ahadikum, ruwa ne clean an tara shi, duk kakka shiga gida sai kayi wanka. Yagtasilu fihi kulla yawmin khamsa marrat, sai ya zan sai yayi wanka kullun sau biyar, duk shiga sai yayi har sau biyar. To sai alaihi salam ya tambaya: hal ya baqa min daranihi shay? Shin wani datti zai ragu a jikinsa? Qalu la yabqa min daranihi shay. Sahabbai suka ce ba yadda za a samu dauda a jikin wannan. Qala fa zalika mithlu salawatil khamsi yamhu Allahu bihinna al khataya. Yace kwatankwacin salloli biyar kenan ke yadda Allah ke wanke kurakuran mutum da wannan al'amari ta hanyar sallah. Wa fi sahihi Muslim an Uthman an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man tawadda fa ahsana alwudu'a kharajat khatayahu min jasadihi hatta takhruja min tahti adfarihi. A ruwayar Bukhari da Muslim daga Uthman dan Affan, wanda duk ya alwala ya kyautata alwalar, in ya zo ya kammala, to zunubansa za su fita daga jikin shi har sai an kai ga ganin zunubi na ɗiga daga jikin farcen hannunsa kwatankwacin yadda ruwa ke ɗiga. Saboda haka da ka san haka ma za ka yi ta wanki ne har ka ji ba za ka so ka bari ba, don duk zubar da zunubanka kake yi, kamar yadda hadisi ya tabbatar mana. Wa fihi an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasulullah. Qala: isbagul wudu'i ala al-makari. Alaihi salam ya ce me zai hana in gaya muku wani abu da Allah ke kankara zunubai da shi, ya ɗaukaka darajoji da shi? Suka ce muna saurare ya ma'aikin Allah, a gaya mana. Ya ce ku kyautata alwala a lokacin da kuke kyama. Yaushe ne ake kyama? Sadda ake sanyi. Ba cewa aka yi azabtar da kanka ba, ya halatta ma idan sanyi ya sanyi ka dafa ruwa, ka ɗumama ruwan alwala, ba laifi ba ne. Kuma idan ma ruwan ma taɓa shi ya zama tashin hankali, shari'a ta ce a yi taimama, ba laifi ba ne. To amma duk da haka a nan gurin aka ce sadda kake jin ƙiwuya ba ka son taɓa ruwa, to duk wanda ya kyautata alwala a irin sannan shine makare, ba a so, ko kuma irin muguwar kwalliyar nan da ba ka son ka ɓata ta. Ka san gaises, akwai wanda in karin wando guga ta yi guga bai sanya ruku'u kada ya ɗan lankwashe. Dan ko mata in suka yi wannan make-up kwata-kwata ba ta son Allah ya kawo lokacin alwala, domin ai an ɓata dudubban da aka kashe, an zo an yi fenti. To in fenti ya gamu da ruwa kuma kun san magana ta ɓaci. To duk sadda kake ƙyamar taɓa ruwa ya sa neman yarda Allah ta wuce wannan ƙyamar taka, ya nuna ka cancanci jinjina. Saboda haka babu abu mai kankara zunubi irin ka kyautata alwala a sadda ba ka son taɓa ruwa. Shine alal makare, a sadda zuciyarka kana da wani uzuri da kai dai inda zaɓin ka ne ba don neman yarda Allah ba, ba mai sa ka taɓa ruwa a wannan yanayi. To ka yi wannan kyautata alwala a irin wannan yanayin, to kana da ladan kankarar zunubai fiye da kowa. Wa kasaratul khuta ilal masajid, da yawaita tattaki zuwa masallaci. Wannan yana iya ɗaukan ma'anoni, ko dai nisan masallaci da gidanka, ko kuma yadda kake lazimtar yawan zuwa masallaci, shine kasaratul khuta. A same ka ka fita ka tafi kuma ka fito ka dawo, kullum daga ina kake masallaci, ina za ka masallaci, shine kasaratul khuta. To wannan kasaratul khuta ilal masajid yana kankare zunubai, duk taku sai an kankare ma zunubai. Ina na uku, wantizaru salati ba'da sala, zamnawa ka jira sallah bayan an gama sallah.
Kamar ɗazu mun yi magariba ko? Yanzu mai muke jira? Isha. To wannan zaman ba kowa ke yin shi ba, dan akwai ma mai ganin mara aikin yi ke yin wannan zaman. To ka ji wata hanya ce ta samun kankarar zunubi, jiran sallah bayan wata sallah. Kullum za ka ga mu ne ɗan diba agogo kamar mun san ƙimar lokaci. Can fa za ka same mu muna labarin hirar siyasar 2027 ba ta zo ba ma, baka gama ka kai gobe ba, amma ka ɓata awa 3 a wannan gurin. Amma yanzu a masallaci yau minti 5 gashi nan kana ta diba agogo, wai kamar mun zo nan zama ba mu da hidima ne, ya za a tsaye da mu da Allah a zo a sallame mu? Kai ta tsoki. Wallahi wasu har a makabarta abin mamaki ba su ganin wannan ya gama yawo fa, kwantar da shi suka yi suka yaɓa ƙasa, amma sai ka ga mutum na ta diba agogo, shi an ƙi a gama. Wani ma na kiran waya, ban takaici, wani a Kaduna ake faɗi, mahaifinsa ma yake rufewa fa, mai kuɗin gaske a Malali, amma wani ya kira shi a makabarta yana amsa, da Allah ya haƙuri muna rufe shi, mun kusa za mu taho. Kowa na jin muryar shi, wai uban ake cewa an kusa gamawa da ta harkar shi za a taho. Yadda ka san murna yake da mutuwar uban, wai mai kiran shi yake ce ma ya haƙuri mun kusa gamawa, muna nan muna rufe shi. Kaga wannan da yadda za a bulale shi, domin rashin imanin ya yi yawa da rashin tausayi da rashin mahaifi da ya kamata a ce kowa ya fita, kana nan tsaye kan gawan kabarinsa kana nema masa gafara, yanzu za a fara tuhumar shi, amma wai har wani kira ya zo ma da muhimmanci. Kai yan uwa, dan ma uba ya bi ta kan shi ya shiga taitayin shi. Akwai yaron da ke cewa duk wanda ya zo man da bishara ubana ya mutu mota zan bashi. Wai bishara ce a ce mashi mahaifinsa ya rasu, duk wanda ya fara kawo mashi wannan labari to ya yi alkawarin mota zai bashi. Allahul musta'an. Na'am. To sai ya ci gaba da cewa a ƙarshen hadisin intizaru salati ba'da sala, jiran sallah bayan an kammala, fadhalikumur ribatu fadhalikumur ribatu. Wannan yana kama da tsaron boda. Kun san yayin da ake halin tsoro sai aka zaɓi wasu jarumai, sai suka je bakin gari suna tsara garin ta yadda duk wani ɗan ta'adda da zai kawo hari sai dai in ya fi ƙarfinsu. To kaga duk wanda ya yi haka yana da kusan abubuwa huɗu, zai iya rasa ran shi, kuma ya hana idon shi bacci, sannan har yanzu a cikin haɗari da tsoro shine a gaba, ba yadda za a shiga gari sai an shimfiɗar da shi, kuma komi zai iya faruwa a koda yaushe. To duk wanda ya yi wannan aikin ana ganin a cikin masu jihadi ba kamar su. To wannan aikin mai haɗari shine ribatu. To shine hadisi ya lissafa wannan abubuwan: kyautata alwala cikin ƙyama, yawaita tako zuwa masallaci, zama ka jira wata sallar bayan ka gama wata. To wannan na cikin al'amarin da ake kira arribatu. Saboda haka kun ga babban lamari ne kuma babban magana ce. Ya lokaci na ga Malam Bala a tsaye. 25? Nawa ake tsayawa? Lokaci ta yi ba? Ku diba ku ga ma iya kai ƙarshen shafin? To sai mu tashi farkon shafi na gaba insha Allah. Wa fi sahihaini an Abi Hurairata an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa fihi ma'ana Abi Huraira an Nabi sallallahu alaihi وسلم من حج هذا البيت فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. Duk da nan malam na lissafin innal hasanati yudhhibna sayyi'at fa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Bayan mun ji a darussan baya cewa tuba ake nufi zaka bi bayanta da zunubi, amma nan kuma sai ya shiga zubo ayyukan da ke kankara zunubi, kamar yana nuna mana atbi'i sayyi'atal hasanata yana nufin ka dukufa ayyukan alkhairi.
Bayan ya gaya mana kyautata alwala, ya tafi zuwa yawaita tako zuwa masallaci da kuma zama ka jira sallah bayan sallah. Sannan sai ya ce mana ai ruwaya ma ta zo a Bukhari da Muslim daga Abu Huraira cewa duk wanda ya yi azumin Ramadana da sharuɗa biyu. Sharuɗa nawa, ‘yan uwa masu albarka? Biyu. Imanan, kayi kana mai imani da Allah ya sa ka yasa za ka yi. Wahtisaban, ku riƙe wannan jimlai, ihtisaban, ku tuna mun yi ta a cikin innamal a'malu binniyya hadisin farko. Ma'ana kana mai kwaɗayin lada. Me ma'ana ihtisaban? Kwaɗayin lada. Da damanmu muna kuskura wannan. Kun ga hatta ciyar da iyali, ma'aiki alaihi salam sai ya ce wanda ya ciyar da iyalinsa yana mai kwaɗayin lada zai samu ladar sadaka. Kenan in baka sa wannan ba, ka ɗauka ƙatuwar banza kake ciyarwa, to har ga Allah haka ɗin ne. Don haka ihtisaban shine me yasa nake nan zamne? Neman kwaɗayin ladar Allah. To da dama masu yin azumi don rage ƙiba, kaga wannan ba ihtisaban ba ne. Ko kuma yana yin azumi ne domin tattalin arzikin aljihu, kaga ba za a kashe kuɗi ba, kaga wannan ba ihtisaban ba ne. Ko kuma a'a, yana yin azumi ne domin yayi, ya ga kowa na yi shi ma ya bi layi, ai abin na ba shi sha'awa, duk abokai kowa na yi, kaga shi ma ba. Har ya kammala hajjin shi bai yi harkan mata ba, shine rafas. An gane rafas? Shine harkan mata, ko ma me za ka kira shi, dating ne, kira shi kwarkwasa, kira shi wani cizin, kira shi meye, duka dai har ya gama hajjin shi ba ruwan shi da wannan ɓangare. Walam yafsuq, kuma bai aikin saɓo ba. To wannan haji zai dawo kamar radda mahaifiyarsa ta haife shi, shine kharaja min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. So kaga ɗin nan yana nuna atbi'is sayyi'atal hasana, yana faɗin hasanat masu kankara sayyi'a. Ya faɗi sallah, ya faɗi alwala, ya faɗi tafiya masallaci, ya faɗi jiran sallah, yanzu kuma ya faɗo zuwa Ramadana, ya faɗo zuwa sallar Ramadana, ya faɗo zuwa aikin haji. Dukkansu suna kankara zunubi. Don haka wanda ya saba ma Allah, to ana ganin zunubin shi na tafiya ta wannan ɓangarori. To anan ne za mu kwana, shafi na 202. Da fatan abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fi mana. Amma dai hadisi ku sani akwai sauran aiki, domin na ce mana yana daga cikin hadisai mafiya falalan sharhi a wannan littafi, don har yanzu ba mu yi kwata ba, bare a ce rabi, bare kuma rabi da kwata. Akwai tambaya? Na'am. Takaitacciya guda biyun. Eh, za su shiga, amma an kwaɗaitar da da za a yi shi a ƙasa idan wurin zai iya yiwuwa a ƙasa, ko kuma yanzu a turance kun ce kada kullum mutum ya ta cewa sai ya hau abin hawa, in dai wurin kusa ne to ya ɗan koyi tattakin, shi ma zai ɗan take ɗan shugan da ke tare da shi. Tambaya ta biyu. Ihtisaban, kwaɗayin lada.
Wanda ya yi da neman lada, amma kuma misali kamar azumi a ƙarƙashin kwaɗayin ladan, kuma akwai wasu fa'idoji da ake samu na azumi, yana so ya samu wannan shi ma.
Eh. Haka. ‘Yan uwa, ko da yaushe mu aje niyyar yin dan Allah, duk abin da muke tsammani shi ya zo da kanshi, ba dan shi ba muka yi. Kun gane me na ce? Yanzu a nan bakin masallaci akwai mai sai da dabino. Daga bakin wancan traffic light sai ka ce yanzu nan zan je masallacin Banik, za a kira isha'i, za mu yi sallah. Idan da ranka za ka sanya ba abin da zan zo don shi, ni dai niyyata shine in zo in yi sallah. To duk tako lada, duk cirawa kankara zunubi har ka zo ka koma. Amma da daga lokacin sai ka ce bari zan je in sai dabino daga nan in sallah.
Wani abu ne gaba? Ka gani shirme. Dan Allah, dan kayan niyyar sallah har akwai matsala ta sayan dabino? Ai sayan dabino wani yi haƙuri mai dabino na jina. Wani abu ne wanda za ka yi shi ko da niyya ko ba niyya. To bai kamata ba ya zan shi ya fi mahimmanci a ranka. Shi yasa aka ce bi sharti Allah ya kuna akhrajahu shay'un ghairu sala aw ma akhrajahu illa sala, cewa ba abin da ya fiddo shi sai dan sallan nan, to ba zai taka ba sai an rubuta lada, ba zai ɗaga ba sai an kankara zunubi. Don haka ya ce zai yiwu kai azumi kwaɗayin lada, amma akwai wasu fa'idoji kamar ɗan rage nauyin nan misali, kamar ɗan neman samun tattalin arzikin aljihu misali, da dai sauran wasu ababe. Shin wannan sai kayan niyyar shi zai samu? Saboda haka kamata ya a ce wanda ke buƙatar niyya shi muka dage a kan niyyarmu, wancan kuwa mu ɗauke shi riba ƙafa, kura ta yi tuntuɓe da kwaɗo da ta fito farauta. Kun ga ba dan shi ta fito ba, amma shi ma ɗin duka fa'ida ne. To in muka ɗauki wannan shi ya fi. Saboda haka maganar da ya yi gaskiya ne, akwai wasu ababe na alkhairai da ke cikin ayyukan ibada. To ko bayan wannan, yanzu akwai wanda za ka ga ba abin da ya kawo shi masallaci sai dan ya ga Alhaji wani in an gama sallah. Wannan ganin Alhaji wani fa'ida ce za ta faru ko ka ɗora ta a gaba ko baka ɗora ta ba. Amma me zai hana ya zan abin da ke gabanka a yi sallar da ya tukunna? Ka gane? Na'am.
Algata malam, tambaya ne kamar na wannan bawan Allah ne. Shekarun baya daga nan muke tashi mu je National Mosque saboda muna akwai wanda za mu saya. To ya abun yake?
Maganar dai kenan, ka sa sallar ce gabanka, abinda za ka saya ya bi baya. Ba laifi kamar yadda ake cewa ka ce in Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda, kuma kaga kuma ta zo ne yaushe daga baya, ba laifi a wannan goyawa. Ma'ana zan tafi don in yi sallah, kuma ba laifi in na gama, amma zan tafi National Mosque saboda akwai kayan da zan sawo, kuma in na ga an tada sallah in ɗan yi sallah. Wanne ne gaba? Kowanne ya fidda kai. Innamal a'malu ɗin can da muka yi bin niyya cewa wa inna ma li kulli imri'in mana, kowa niyyar da yayi ita ce sakamakon ayyukansa. Akwai da dama, yanzu da zan baku mutum biyu, mun yi dai a babin niyya ba sai na dinga nanatawa ba. Mutum biyu, ɗaya ya yi siffa alwala komai da komai tun daga wankin hannu har wankin ƙafa, amma shi a ran shi ɗauraya jiki yake yi, yana yin kwaskwarima ne. Wannan kuma a ran shi alwala yake yi. Malamai suka ce wannan mai kwaskwarima ba za ta yi mashi sallah ba. Don me? Amma in ka kalle su akwai wanda ba alwala ya ba? Kai ana ka ganin duka alwala ne, amma wannan ne ya alwala, wannan kuma kwaskwarima ya. Saboda haka wanda ya alwala zai iya me? Zai iya sallah da ita. Amma wanda ya kwaskwarima fa, me ya bambancin su? To wannan shine ya kamata mu gane niyyan nan. Duk komi kuma ba kawai niyya ba, ihtisaban da aka faɗa mu kiyaye ihtisab. Komi muke yi. Na taɓa jin wani malami yana cewa wallahi da gidanka zai babbake da wuta kankat, amma ranka baka yi kwaɗayin lada Allah ba, bai sa Allah ya baka lada. Ka san kau jibi girman musibai. Kuma da yawan mu muna ciyar da gidanmu amma ba ma ganin wannan abin neman lada ne, shi yasa abin ke tafiya a haka. Kuma ka ji kana neman ka siƙe, domin ka zama kamar wata baƙar leda, ebo juye koma ƙaro, kullum ana cewa ya ƙare. Sai ka ji ku kawai kullum ya ƙare, ba ma ku ba tunanin me ake ciki, kawai ya ƙare. Ai da an zazzaga buhun nan na mai tumatiri an ce ya zama empty, suka ce alhamdulillah wannan ya shiga account. Murna za ka yi, amma ba ka daka tsaki ba, ka buga harara, ka bugi ƙofa, ya za a ce ma ya ƙare? To kada ya ƙare. Don in ibada kake yi ba za ka ji abun ya baka haushi ba. Amma duk mai ɗaukar ciyar da gidan shi aikin banza yake ko wahala yake, to.
To haka Allah ma nan ma wahala ce. Me kake son cewa? Malam Bala ya ce lokaci yayi kuma.
Malam, a gurguje.
To.
Malam, tambaya ta shine kamar yadda hadisi ya bayyana mana, in an tsaye da sallah tunanin wani abu yana rage lada. Tambaya ta shine wani lokacin kuma an tsaye da sallah sai ka ji wani gu naka yana ƙaiƙayi kamar ka sosa, wani sa'in sai ka daure, amma wani sa'in ba za ka iya daurewa ba. Shi ma yana daga cikin rage lada.
Lallai da waige da ƙarancin natsuwa da hirar zuci, duka wannan ku lissafa su cikin waswasin shaiɗan. Don wannan gurin da ke ma ƙaiƙai, yanzu saurara ka ji, akwai ƙaiƙan? Normal ba ƙaiƙan. Amma in sha Allah ko yanzu ku ɗan gaya mai in kabbara sallah sai ka ji wani guri na ƙaiƙai, ka rasa to wai me ya kawo ƙaiƙan, me yasa ɗazu ba ƙaiƙan? Kuma kamar an sa tsinke ana taɓa ma, ka kai duka ka ji still dai yana nan. Wani kuma ko ka sosan sai ka ƙara sosawa. Saboda haka ɗaukar shi wani shaiɗan ne ke neman ya mai da kai wawa. Saboda haka sai ka ɗau mataki a wannan. Haka nan ka ji alamun kai, kalli gefen kafa, kalli ɗan waiga. Nana Aisha ta ce menene matsayin wannan ɗan waige da ke shigowa cikin sallah? Alaihi salam ya ce ikhtilasun yakhtalisuhu shaytanu min salati ahadikum. Kamar a ce ɗan sane ne ya shigo kasuwa yake son ya ga wanda hankalin shi zai ɗan fita ya fincika ya yi gaba. Ya kira wannan kamar fincike ne daga ladar sallar ɗayan ku shaiɗan ke yi. Duk wanda ya biye masa ya dinga fincika kenan. Saboda haka ku lura da wanda bai ɗau sallar da muhimmanci ba, in yana kabbara sallah ya sosa da dama, ya sosa da hagu, ya saba riga, ya sauke ta hagu, ya gyara hula, ya gyara zanzaro, ya dinga kenan har ya sallame sallah, abubuwan nan ba za su ƙare ba. Amma in sallar ce gabanka ka san wannan ɗan iskan ne ke neman ya maka illa, saboda haka ba za ka biye masa ba. Don haka da ƙaiƙai da waige da hirar zuci, ka yi iya ƙoƙari ka rage su a sallarka, ladarta za ta ƙaru, ƙimarta za ta ƙaru, darajarta za ta ƙaru. Ka gane? Allah ya datar da mu. Ana daga wannan, daga wannan, to daga wannan.
To Allah ya malam.
Na'am.
Malam, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha.
Eh.
Na ji wato bayanin da aka yi na kan waɗanda suka tuba, to sai aka mai da mashi'ar Allah tana akan tuban nasu. To yanzu tambaya, wanda ya mutu bai tuba ba amma kuma koma bayan shirka, shi yana cikin wannan shine ko wani babi ne?
Lallai kamar game da yadda ka faɗi waccan kalma liman ya sha, akwai masu fassara ko bai tuba ba in Allah ya ga dama, ba a ma Allah karambani, in ya yafe ma bawa ba yadda mutum ya iya. Akwai ƙissoshi da ke nuna mutum ya yi zunubi kuma bai tuba ba kuma ya mutu Allah ya yafe masa. Kaga wannan ke nuna liman ya sha'u da aka faɗa za ta iya hawa kan wanda ya tuba, amma Allah na gafartawa ga wanda ya so, kuma za ta iya faruwa ga wanda ya mutu akan wani laifi da yake duna shirk, still shi ma a ce in Allah ya ga dama ya yafe masa ba mai cewa don me, domin ya ce yana gafarta abin da ba zunubi ba ga wanda ya so, sawa'un an tuba ko kuma ba a tuba ba, duka Allah zai iya waɗannan biyu. Amma fa ba za ka ce ga shehi wane ba ko Alhaji wane ba, abin ya zo ne a mubham, ba a specification ba, aka ce liman ya sha, ga wanda ya ga dama. Akwai wanda ya san sunan shi? Akwai wanda ya san jinsinsa, ɗan wace ƙasa ne? Kawai liman ya sha, ga wanda Allah ya ga dama. To da wannan za ka iya ɗauka ko da bai istighfari ba ya mutu, in Allah ya yafe masa ba mai cewa bai yadda ba. Dan haka liman ya sha na iya hawan wanda ya tuba, na iya hawan wanda ma ya mutu da zunubin da ba shirka ba amma bai tuba ba. Me yasa muke cewa ba shirka ba?
Inna Allah la yaghfiru an yushraka.
Yawwa, saboda in shirka ce Allah ya shelanta ya ce duk wanda ya mutu bai tuba ba daga shirka bai gafarta. Saboda haka nan in ka tashi kakka ɗauki wanda ya mutu da shirka ka ce Allah na iya yafe masa.
Allah ya faɗa cewa la ya gafiru, ba zai yafe ba. To da wani dalili za ka ce ƙila ya yafe? In dai ka gaskata maganar shi, to sai ka ce duk wanda ya mutu a shirka Allah ba zai yafe masa ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar. Haka Allah ya ce. Allah ya raba mu da shirka, ya ba mu ikon tuba ga wanda ba mu sani ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wannan barazana da ke tunkaro wannan ƙasa ta mu, Allah muna tawassuli da wannan karatu namu, Allah ka fi ƙarfin wanda ya fi ƙarfin mu. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah duk mai nufin mu da mummunan kaidi, Allah ka shagaltar da shi da kansa, ka sa shirinsa ya ƙare a kansa. Allah ka ɗora musu abin da za su manta da mu su ta fama da kansu har mulkinsu ya ƙare. Allah mun tuba gare ka bisa kurakuranmu, Allah ka yafe mana. A ɗazu na yi huɗuba a kan abu biyar da ke kau da bala'i in ya zo. Farko istighfari, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Dan haka mu lazimci istighfari a wannan yanayi. Sannan sallah, wasta'inu bis sabri was sala. Allah na yaya damuwa da sallah. Sannan kyautatawa, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina, hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Saboda haka in ka kyautata Allah sai ya yaye ma damuwarka. Addu'a ta fi duk hirar da muke yi ta cewa to daga ina za a fara, ya za a yi, kawai gaya ma Allah shi ya fi ƙarfin duk wani mai ƙarfi. Wa amma adun fastakbaru fil ardi wa qalu man ashaddu minna quwwa awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Saboda haka mu riƙe waɗannan ababe, Allah ya yafe mana. Allah ta'ala ya yaye mana damuwarmu, Allah ya kauda duk wani firgici daga barin wannan al'umma. Allah ta'ala muke roƙo ya zamnar da ƙasarmu lafiya. Allah ta'ala ya kare mu daga dukkan kariyarsa, ya nisantar da mu daga dukkan wani musiba da bala'i da fitina. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.